Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin shirin Muradin Zuciya, inda ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Da to suka amsa mata kafin su wuce kicin ɗin. Ita kuma ta nufi bedroom ɗinta, ko da ta koma har ya fito daga wankan. Ba ta yi mai magana ba, kawai ta faɗa toilet ɗin, ita ma ta tuɓe kaya ta shiga wanka. Ba ta fito ba sai da ta ɗauro alwala ta fito ta iske shi yana sallah. Yau baya ra'ayin fita masallaci, bata shafa mai a jikinta ba saboda zafin da ake. Doguwar riga ta ɗauka, ɗaya daga cikin irin kayan da yake kama ta tsaraba ne. Bata cika sakawa ba in baya gari, amma tana mai kwalliya da shi. Ta ɗauki gyalen rigar ta koma gaban madubi tana fesa ma jikinta turare. Sai da ta gama kana ta ɗaura ɗan kwalin, ita ma ta saka hijabin sallarta ta tada sallah. Zaune suke saman dining suna dinner dukkansu, baka jin ƙaran komai sai ƙaran cokula da plate. Daddy ne ya riga kowa gama cin abinci, amma fa ya ci sosai gashasshiyar kazan. Yana share bakinsa da tissue yana kallon su Alima. "Mominku ta ba da saƙo a kawo muku, Zuhura ma ta ce na gaishe ku sosai." Bakinsu suka washe, Asiya ta ce, "La da gaske Abba?" Muna amsawa, me momi ta ba da a kawo mana? Wata uwar harara Umma ta sakar mata lokaci ɗaya tana faɗin, "Tarbiyya ce kuna cin abinci kuna magana?" Da sauri suka girgiza kai. Kai ta kaɗa kafin ta ce, "Oya, ku ci gaba da cin abincinku. Kar na ƙara jin bakin ɗaya daga cikinku." Ɗif suka ɗinke bakinsu suka ci gaba da cin abinci. Daddy kuwa murmushi kawai yayi, ya miƙe yana faɗin, "In kun gama cin abincinku ku same ni a ɗaki ku karɓi saƙonku, kun ji ko?" Da kai suka amsa mishi suna kallon Umma wacce ta ɗauke kai tana ci gaba da cin abincinta. Tashi yayi ya koma bedroom yana ƙara jinjina halin Fatima, baya tunanin za ta iya canzawa duk kuwa da shekarun da suka gabata. Ganin shiru-shiru bai ga su Alima ba, sai kawai ya buɗe jakar kayansa ya ɗauko musu tsarabar da Hajiya Latifa ta bashi ya kawo musu. Ya fito falo, Umma kaɗai ya tarar tana kallo, bai mata magana ba ya wuce ɗakin su Alima ya ba su saƙonsu. Suka karɓa suna murna, ganin ƙaton kwalin cakulet ne. Tsalle suka yi suka rungume shi suna faɗin, "Mun gode Abba." Kansu kawai ya shafa yana musu murmushi kafin ya fice ya bar su. Falon ya koma ya zauna kusa da Umma yana kallonta, ita kuma sai kawai ta ɗauke kai. Bai damu ba illa murmushi kawai da ya yi. Ya mai da hankalinsa kan tashar wa'azin da Umma take kallo, bai tashi ba sai da aka kira sallar isha. Kana ya tashi ya koma ɗaki ya yi alwala ya yi sallah, haka ma Umma bayan ta idan ne ta fita zuwa ɗakin su Alima ta ce su yi shirin kwanciya, amma kafin su kwanta su yi muraji'ar karatunsu. Suka amsa mata da to, ta ce musu sai da safe, ta ja musu ƙofa, bata koma ɗakin ba sai da ta kashe komai na wuta. Kana ta koma cikin bedroom ɗinta ta iske har Daddy ya yi shirin baccinsa cikin wata farar jallabiya mai gajeren hannu. Ita ma toilet ɗin ta faɗa ta yi brush ta fito ta isa gaban wardrobe ɗinta. Ta ɗauko ɗaya daga cikin rigunan baccinta ta saka, tana gaban madubi tana ƙoƙarin saka hula bisa kanta. Daddy ya saka baki ya kira ta. "Fatima." Ta waigo tana kallon shi, hannu ya miƙa mata lokaci ɗaya yana faɗin, "Taho nan, magana nake so mu yi da ke mai matuƙar mahimmanci kafin mu kwanta." Bata yi gaddama ba ta taho gare shi bayan ta lulluɓe gashinta cikin hular kanta. Kai tsaye ta miƙa mishi hannunta, ya riƙo ta ya mata masauki zuwa ga cinyarsa. Ya rungume ta, sun daɗe a haka kafin ya sassauta riƙon da ya yi mata. Yana faɗin, "Fatima." Bata ɗago ba ta amsa da "Na'am Sa'idu." Murmushi kawai yayi kafin ya ci gaba da faɗin, "Ina so ki saurari magana ta da kunnuwan basira. Magana nake so mu yi akan ɗanki." Da sauri Umma ta ɗago daga jikinsa tana kallonsa, gabanta kuma ya tsananta da faɗuwa. Cikin daburburcewa ta ce, "Wani ɗan nawa kuma?" Kai tsaye ya ce, "Kina da wani ɗa ne bayan Abdulmutallib?" Ajiyar numfashi kaɗai Umma ta saki, ta kasa komawa jikin Daddy saboda yadda zuciyarta ke gudana, haka kurum ta ji ba alheri Daddy zai sanar da ita ba. Ganin haka yasa ya gyara zama yana faɗin, "Game da maganar aurensa ne." Ido Umma ta waro kafin ta ce, "Aure kuma? Dama babana ya fara maganar aure ne?" Daddy ya kau da kai saboda ganin ruɗewa a cikin idanuwa da muryar Umma. Kafin ya kaɗa kai yana faɗin, "A'a, bai nema ba, ni ne dai naga ya cancanta na nema masa tunda ya kai munzali. Kuma yana da aikinsa mai kyau wanda zai iya riƙe fiye da mace ɗaya." Sakarere Umma ta yi Tana kallon fuskar Alhaji Sa'id Mai Nasara, gabanta kuma na tsananta faɗuwa, jikinta kuma na rawa. Lokaci ɗaya bai damu da yanayin da ta shiga ba, ya ci gaba da faɗin, na zauna na yi dogon tunani akan Mutallib, tun da ke da kike matsayin mahaifiyarsa baki damu da rayuwarsa ba. Ni na damu da rayuwarsa, na yanke shawara ko na ce hukuncin aura masa Sharifa 'yar wajen ƙarwar Latifa wacce nake riƙonta. Daɗi ya tsorata ganin zaburar da Umma ta yi har tana neman faɗuwa, sai da ya riƙe ta, ta ko daddage ta fusge jikinta, ta miƙe tsaye, ranta na mata wani irin suya, gefe na zuciyarta kuma na gaya mata shi kenan kin ga sakacinki abin da ya jawo miki. Da sauri ya miƙe tsaye yana faɗin, Fatima, Fatima, me haka? Hannu ta ɗaga mai, lokaci ɗaya hawaye suna wanke mata fuskarta. Ta fara magana cikin kuka da nadama, ba ku isa ba wallahi, wannan karan Latifa ta yi kaɗan ta ƙara nasara a kaina. Ita ko kunya ba ta ji? Na yi haƙuri na jure raba ni da ɗana da ta yi, wanda na tsuguna na haife shi bayan na ɗauki cikinsa na tsawon wata 9, na zo na sha wahalar naƙuda, na haife shi ya zo duniya, na wahala da shi, na raine shi har ya girma, ta gan shi ta raba ni da shi bayan ta samu goyon bayan ka. Shine yanzu ma saboda rashin adalci irin nata kuma take son ta aura ma ɗana ‘yarta, kai kuma ka ɗaure mata gindi tunda ita ce matar so a wajenka. Duk iya tsawon wannan shekarun, Sa'idu, baka taɓa tunanin daidai da rana ɗaya ya nake ji na raba ni da ɗana da kai a wurin shekaru 10 ba. Ka taɓa tambayan malamai ya raɗaɗin rashin ɗa yake ga mahaifiyarsa? Ka taɓa tambayar ko jin labarin adadin soyayyar uwa ga ɗanta? Baka taɓa ba, sai dai ma kana jin daɗin ka ɓata ma Fatima rai, tunda ni 'yar ƙauye ce, bani da ilimin boko, ban iya turanci ba, ba zan iya shiga cikin taro na fidda kai kunya ba. Shi yasa kake ganin in ka ɓata min baka yi wani abu ba. Shekara nawa rashinka da na ɗana yake cutar da ni, ka taɓa damuwa da ni? Ka jingine ni gefe ni da 'ya'yana, sai ka yi wata baka zo ka gan mu ba? Ba mu da haƙƙi a kanka ne? Ko kuwa Latifa ce kaɗai da 'ya'yanta mutane a gare ka? To bari ka ji in gaya maka, duk iya wannan adadin shekarun kwana nake ina kuka, kukan baƙin ciki da kukan raba ni da shi. Kuna tunanin da wannan haƙƙin in na bar ku Allah zai ƙyale ku? Ta ƙarasa faɗi cikin gunjin kuka mai ƙarfi, lokaci ɗaya tana durƙushewa a ƙasa. Alhaji Sa'id da ke tsaye yana kallonta yana jinta, ya ma kasa magana saboda maganganun Fatima gare shi. Zai iya cewa tun bayan faruwar komai yau ne rana ta farko da Fatima ta iya buɗe baki ta faɗa mai abin da ke ranta. Gyara tsayuwa yayi yana faɗin, kada ki zargi kowa Fatima, ki fara zargin kanki, ke kika wofantar da rayuwar mu. In Latifa ta tallafe shi bata yi laifi ba. Da sauri ta miƙe tana kallon shi ta ce, eh, na ji na wofantar da rayuwar shi. Cikin ku kai da Latifa akwai wanda ya yi min wahalar naƙudarsa? Ko kuwa cikin ku akwai wanda ya fi ni son sa ne? Ba ku fi ni son ɗana ba, duk duniyan nan ba wanda zai nuna min son ɗana. Da gangan kuka ɓacin raina, ta faɗa idanuwanta sun yi jajir saboda kuka. Baki Alhaji Sa'id ya riƙe kafin ya ce, to duk na ji wannan, ba amfanin taso da maganar da ta wuce. Yanzu dai kin ji matsayata, na gaya miki ne saboda na fita haƙƙinki, amma Mutallib bai da wata mata bayan Sharifa. Wallahi baka isa ba, ko na ce baku isa ba wannan karan, ta faɗa da ƙarfi cikin kuka. Baya ya ja yana kallonta kafin ya ce, ban gane ban isa ba, me kike son ki ce Fatima? Kai tsaye ta ce, wallahi tallahi matuƙar ni na tsuguna na haifi Mutallib ba zai taɓa auren wannan yarinyar ba har abada. Ta faɗa tana sakin huci. Daɗi ya saki murmushi kafin ya ce, ta ya za ki iya hana wannan auren? Ai duniya bata san ke kika haifi Mutallib ba, saboda haka baki da wata hujja ko dama wannan karan Fatima. Cikin ƙaraji Umma ta ce, wannan karan ba duniya ba, kowa zai san cewa ni Fatima ni na haifi Abdulmutallib. Ɗan ciki na zan nuna ma duniya da kuma kai da matarka na fi ku iko akan ɗana. Wannan karan ba ku isa ku sake cin nasara a kaina ba, insha Allahu. Ga lalayai yana kallanta tana share ƙwalla. Kan gado ya koma ya zauna kafin ya ce, Fatima ki bar wannan maganar, ki zo mu kwanta, amma maganar auren Mutallib da Sharifa ba zan janye ta ba, na riga na yanke hukunci. Kai tsaye ta kalle shi kafin ta ce, haka kace? Ya kalle ta ido cikin ido kafin ya ce, haka na ce, kuma haka zai faru. Kaɗa kai ta yi, ƙwalla ta ƙara zubo mata kafin ta ce, shikenan mu zuba ni da ku mu ga wanda zai ci riba. Daga haka ta faɗa toilet tana kuka. Da kallo ya bi ta lokaci ɗaya yana sakin dariya a fili ya furta, ashe dai kina son ɗan naki. Daga haka ya koma ya kwanta ran shi fes, ba alamar damuwa ko kaɗan. Umma kwana ta yi kuka kamar ranta zai fita. Daɗi ya yi lallashin duniyan nan amma Umma ta yi banza da shi.
Daga ƙarshe ma tashi ta yi da kan gadon ta faɗa toilet, ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta zo ta kabbarta sallah. Yana kallonta ta cikin duhun dim light ɗin ɗakin tana sallah tana tsiyaya hawaye. Bai taɓa tsammanin yadda Fatima ke nuna halin ko in kula ga rayuwar Abdulmutallib za ta iya shiga wannan halin in ya kawo mata wannan maganar ba. Bayan ta idar da sallar, daga addu'a barci ya kwashe kan daddumar da take kai. Sai asuba Alhaji Sa'id ya tada ita, shi kuma ya fice zuwa masallaci. Bai dawo gidan ba sai da gari ya waye, ya iske Umma a kicin tana haɗa musu Alima abin karyawa da wanda za su tafi da shi makaranta. Tsaye yayi a ƙofar kicin ɗin yana kallonta yadda take aikinta cikin sanyi, amma kallo ɗaya zaka ma Fatima ka fahimci tana cikin damuwa. Ganin bata san da tsayuwarsa a ƙofar kicin ɗin ba yasa yayi gyaran murya lokaci ɗaya yana gyara zaman ƙaramin carbin da ke hannunsa. Da sauri Umma ta waigo, ganinta yasa ta yi saurin ɗauke kai kafin ta ce, "Ina kwana?" Muryarta ta yi ƙasa, ba sai ya tambayi dalili ba tunda ya san komai. Kai ya kaɗa kafin ya ce, "Lafiya lau, Fatina," ya faɗa cikin zolaya. Ko kallonsa bata ƙara yi ba, sai ma ci gaba da aikinta da ta yi kamar bata san da ruwan shi a wajen ba. Kai ya kaɗa ya koma falo ya zauna, ya kunna tashar CNN yana kallon labaran safe. Bai daɗe da zama ba sai ga su Alima sun fito cikin shirin tafiya makarantar haddasu. Da sauri suka ƙarasa suna gaishe shi, ya amsa cikin farin ciki yana shafa kansu. Tashi suka yi zuwa kicin suka taimaka ma Umma suka kwaso kayan karyawan zuwa saman dining suka yi breakfast. Ƙarfe 7:30 Hamisu direba ya kwashi su Alima zuwa makaranta. Duk yadda Alhaji Sa'id ya so Umma ta fahimce shi, ta ƙi bashi damar haka. Ƙarshen sama ɗaki ta shige ta kulle kanta tana kuka. Ganin haka yasa ya fita batunta. Washe gari ta kama Litinin. Hamisu direba na dawowa daga kai su Alima makaranta ya ɗauke shi zuwa filin jirgin sama. Tsakaninsa da Umma abin bai mai daɗi ba. Can kuwa a garin Port Harcourt, buɗe ƙofar jirgin aka yi ta sashen matuƙan jirgin na kamfanin Aero ɗin, wanda ya ɗebo mutane daga Benin zuwa nan Port Harcourt ɗin. Kuma nan da awa 2 zai sake yada zango a babban filin jirgin birnin Abuja. Pilot AS Mai Nasara ne a gaba, sanye da uniform ɗinsa, Ahil na binsa a baya. Wannan karan aiki ya haɗa su waje ɗaya. Direct ɗakin da aka tanadar domin hutawan matuƙa jiragen sama suka shiga. Ɗaki ne mai ɗauke da komai na buƙata har da ƙaramin toilet, wanda Mutallib ya fara shiga. Bai jima ba ya fito yana yamutsa fuska ganin Ahil zaune yana kora madarar Hollandia da wani ƙaton kek da ke hannun shi. Bai tanka masa ba, ya ƙarasa wajen ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ya buɗe, ya ɗauki ruwa ya buɗe, ya kwafa kai, ya kwankwaɗi fin rabi kafin ya maida ya rufe. Can gefen Ahil ɗin ya samu wata ƙaramar kujera ya zauna. Lokaci ɗaya yana ɓalle duka baturan gaban rigarsa, ƙirjinsa ya bayyana wanda farin bes ya lulluɓe gefensa. Kansa ya maida ya jingina da kujerar yana ƙoƙarin fito da wayarsa daga cikin aljihun wandon uniform ɗinsa. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ban taɓa ganin matuƙin jirgin sama da mugun ci kamar gara irin ka ba." Da ido Ahil ya kalle shi kafin ya ce, "Gashi kuwa ka gani," ya faɗa yana tura kek bakinsa yana kurɓan madarar. Lokaci ɗaya tsaki Mutallib ya ja kafin ya latsa wayarsa ya kunna yana faɗin, "Tsoro na kada wannan madarar ta saka ka barci, ka je ka kashe mu lokaci bai yi ba." Dariya Ahil ya saka, bai yi magana ba sai da ya cinye kek ɗin ya kuma haɗa da ragowar madarar da ke hannunsa ya shanye, ya yi gyatsa, kana ya miƙe yana miƙa. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah ne abin godiya domin shi ke ciyarwa kuma shi ke tufatarwa," ya faɗa yana satar kallon Mutallib wanda ya mai da hankalinsa kan wayarsa. Toilet ɗin da ke ɗakin ya faɗa yana wani juya baya irin alamun gajiya. Da girgiza kai Mutallib ya bi shi, kawai ya ci gaba da duba wayarsa. Gefe ɗaya na zuciyarsa na tunanin wani abu daban, yana tunanin canjin da ya gani a wajen Umma zuwan shi Kano. Wannan karan ya daure, bayan ya dawo sun yi magana da Daddy, shi ma ya ji daɗin haka kuma ya yi mishi alƙawarin komai zai daidaita soon Allah ya yarda. Tun da ya dawo bai samu zama ba, Lagos ɗin ma sun fi sati ba su saka shi a ido ba. Yana faman yawo a sama, ba shi nan garin ba shi can duniyar, duk domin ganin ya cika burin Umma. Waƙar ma dama ta samu, yanzu ba shi da lokacinta kwata-kwata, sai dai abin da aka ce ra'ayinka ne kuma tana yawo a jinin jikinsa. Wani lokacin yakan ji shauƙinta sosai. Har Ahil ya fito bai sani ba sai da ya taɓa shi. Kana ya dawo cikin hayyacinsa. Kai tsaye ya ce, "Kai kuwa tunanin me kake haka?" Wata uwar harara Mutallib ya jefa mai kafin ya ce, "Ban sani ba." Dariya ya saka kafin ya ce, "Kar ma ka sani mana, Bai wuce tunanin mace kake yi ba, domin na tabbata kai ba dutse ba ne, Mai Nasara. Kana buƙatar kwanciyar hankali da shauƙi irin na cikakken namiji mai lafiya. Fuska ya haɗe kafin ya ɗauke kai yana faɗin, duk abin da aka haɗa da jaki sai ya ci kara, sai aka ce kuma yadda kake haka Abdulmutallib yake. Kai tsaye shi ma Ahil ya ce, eh, kuma Allah wadan naka ya lalace, raƙumin dawa ya ga raƙumin gida, shege, kai ta ɓoye-ɓoye abu a ranka, wata rana ya kashe ka, ya faɗa yana faɗawa bisa kujera. Tashi da harara Mai Nasara yayyabi shi yana mamakin yadda wai namiji zai sa soyayyar mace a cikin ran shi. Shi banda soyayyar 'yan uwansa bai yarda da akwai wata soyayya bayan wannan ba. Ahil barcinsa ya sha ya huta sosai kafin lokacin tashin su yayi. Shi kuwa bai iya yin barci ba sai tunane-tunane da danne-dannen waya. Sai da suka yi sallar la'asar kana suka tashi daga nan Fatakwat zuwa Abuja. A ɓangaren Humaira kuwa, a can garin Ringin a ɗakin Inna Mero muka yadda zango. Dawowar mu kenan daga gidan Yaya Murja, ta gama mana tsiyan bana son zuwa wajenta sosai. A cewarta mun fi son zuwa gidan ya Zainaba da Yaya Hasiya. Jin haka ya sa muka shirya yau muka je muka mata wuni, tunda ba mu da jarrabawa, kada ta ga kamar ba ma zuwa ne saboda ba ta da shi. Domin mijinta bai kai na siya Zainaba samun abin hannu ba. Ƙasan ledar ɗakin Inna Mero na kwanta ina sauke numfashi saboda tsakani ga Allah da tafiya tsakanin gida da gidan ya Murja. Aliya ce da ta yi share-share kan kujera ta yaɓo min ƙafarta, na yi saurin turewa ina faɗin, dalla matsa min da wannan ƙatuwar ƙafar taki, ni ma na fi ki gajiya. Ɗauke ƙafar ta yi tana faɗin, ta fi taki kyau dai. Murmushin rainin wayo na mata kafin na ce, ki tambayi ya Suleiman zai faɗa miki. Sai da na faɗa sai na ji kunya ganin Inna Mero a gabana. Saurin tashi zaune na yi ina sosa kai, dariya Aliya ta saka tana faɗin, me kika ce? Ƙafarta na zungura ina mata alama da ido. Inna Mero kuwa sannu da zuwa kawai ta mana, ta ɗauki garin tuwonta ta fice ta bar mu nan. Sai da ta fita kana ta miƙe, na ɗaga ma Aliya duka a cinyarta ina faɗin, munafus kawai. Tana sosa wajen tana faɗin, la la la, wallahi sai na rama, baƙar muguwa. Ba rashin kunya kike yi ba, ƙaryar iskanci kike yi, ta faɗa tana ƙoƙarin duka na. Na miƙe muka fara zagaye ɗakin Inna Mero, tana sai na rama, ni kuma ina mata dariya. Mu ne har tsakar gida, Inna Mero na daga madafi ta leƙo tana faɗin, na shiga tara ni Mero, me zan gani haka? Aisha da Aliya, yau she za ku girma ne? Kuna shirin shiga ɗakunan aure kuna abin yara? To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri. Mallakar Jamila Umar Janaf, Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.